Ka fito nan. Fito nan. Tsallako nan, nan nan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wannan yaro da kuke gani, inda ba don agajin Izala ba, ina Maude? Ina alarama Maude? Bai zo ba? Inda ba don tarbiya ta agajin Izala ba, wannan yaro yanzu da miloniya ne. Amma saboda tarbiya ta addini da tarbiya ta Izala, wannan yaro ya kanci kuɗaɗen miliyoyi. Aka ba shi tukunci ya ce ba zai karɓa ba. Kun ji labarin wannan yaro, bari ku ji cikakken labarin wannan yaro a wuri inda labarin ya fito. Duk labarin da kuka ji akan wannan yaro daga wuri na ya fito, gashi a gabana. Har ofis ɗina aka kawo mun shi har Kano. Ka saurara su san da cikakken labarin na yadda ya fara. Ofis ɗina aka kawo mun shi har Kano. Aka ce mun ga abun kirki da wannan yaro ya yi. Na ce masa lokacin da aka baka tukuici, ka ɗauka haramun ne ka karɓa? Ya ce ya san halal ne, amma saboda shi yana so ya saboda Allah ne kuma ya riƙe mutuncin tarbiyya ta 'yan agaji. A wannan lokacin na kira shugaban Izala na ƙasa, Sheikh Abdullahi Balalau, haka aka yi, ban same shi ba. Sai na kira daraktan agaji, darakta ka miƙe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na ce ma darakta ga wani daga cikin yaranka tarbiyarka ya tsinci kuɗi da yanzu zai zama miliyoniya, amma ya ce saboda mutuncin addini da sunna da Izala, ya ce wallahi ba zai ci ko kwabo ba, ya mayar mata da kuɗinta. Shi ne yanzu aka kamo shi. Na ce ga wannan yaro na damka a hannunka, don Allah a kyautata masa. Shi kuma ya kira shugaba, da yake shugaba mai adalci ne, shugaba mai karimci ne. Shi ne aka gabatar da wannan yaro, kuka ji alherin da duk aka yi masa. Haka ne aka yi. Wannan yaro ba shaida ba ne akan tarbiyya. Akwai inda kuke tsammani za a samu irin wannan tarbiyya in ba agajin Izala ba? Allahu Akbar, Allahu Akbar.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa musulmai, kun ji irin bayanin da shi wannan ɗan taliki ya yi. Wato, me ya sa ‘yan Izala makaryata ne? Me ya sa ba sa jin tsoron Allah? Me ya sa ba su da kunya? Duk girman malami sai ka same shi makaryaci marar kunya. Me dalili? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya. Manzo Allah yana cewa inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwatil ula idza lam tastahi fasna ma ashita. Inna min kalamin nubuwatil ula, yana ga cikin zantuttukan annabawa na farko wanda mutane suka riska.
Shine cewa idza lam tastahi fasna ma shita, idan baka da kunya ka aikata duk abin da kake so. Alhaya'u min al-iman. Yanzu idan muka ɗauki maganganun sannan, maganganu ce ta jahilci, maganganu ne ta hauka, maganganu ne ta shashashu, ba aikin hankali a ciki. To yanzu mu dawo. Ya ce wannan ɗan agajin, ya ce wannan shine irin tarbiyyan izala, ba za a sami irin wannan yaron a sauran wasu gurare. To shi ne zan ba da misalai a karamakallahu. Shi wanda yake da tarbiyya shi yake ba da tarbiyya. Da yana da hankali, abin da ya kamata ya ce, wannan yaron abin da ya yi abu ne mai kyau, saboda haka sauran 'yan agaji a yi koyi da irin halinsa. Amma sai ya yi tazkiya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu liman ittaka. Allah ya ce kada ku dinga sarkaka kawunanku, shi Allah shi ya san sarkakakke. Kuma wannan yaron abin da ya faru, an bi diddigi diddigi diddigi, an je an samu kowanne ne karya ce, kashi kusan 80 karya ne a cikin wannan abin. In ba haka ba yaron nan ai a Katsina yake. Me yasa a Katsina ba za a kai shi wajen gwamnan Katsina a yi abin ba? Bara kun kawo shi Bauchi, aka ba shi kujerar hajji da wasu kuɗi. Bana kun sake ɗauko shi kuka kawo, ba kunya ne abin? Kuka sake kawo shi, gwamna ya sake ɗaukar motar shi, kun na kama shi sana'a. Iya abin da za ku ce kenan. Amma wanda yake da tarbiyya, wanda yake da kunya, ba zai aikata irin wannan abin ba. Wannan abin da ya faru da yaron nan Mansur Isa, a kowane irin fannin mutane ana samu, hatta cikin kafirai ana iya samu irin wannan abu. Cikin kafirai mun yi mu'amalar su masu amana, masu gaskiya, ba sa zalunci, ba sa cuta, mun yi mu'amala. A cikin kafirai ma ana samu masu amana. A cikin musulmai a kowane ɓangare za a samu masu amana, masu gaskiya. Kafin yaron nan ya tsinci kuɗi ya mayar a Nigeria, yawa wanda ba sa cikin ƙungiyarku sun tsinci kuɗi kuma sun mayar, kuma an yi musu kyaututtuka an gani. To wannan shi ya sa ku kuma bari ku yi wannan. To mu dawo, shi wannan yaron in ma ya tabbata gaskiya ne abin da ya faru, to 1% ne a cikin izala. Shi ne abin da karatu na zai nuna yau. 1% ne. Yau duk kasan nan ba wanda bai san izala da handama da zub da mutunci akan kuɗi da mata ba. Wannan kuma ba ni na faɗa ba, a cikinku kun tabbatar da haka. Gashi ne kuma muna duniya tana kallo yadda su Kabiru Gombe, kwairon izala, da ɗaurin kiɗin izala mai ja masa baki, ba inda ba sa zuwa su yi maula, su yi boko, sai ana biyu ana nunawa. Daudin kiɗi ya je nan ya yi aunaka aunaka, ya je nan ya yi aunaka aunaka, ya je can ya yi aunaka aunaka. Duk wannan a cikin izala ake. Yahaya Jingir ya fito ya yi magana cewa Kabiru Gombe da su Balalau 'yan damfara ne, aikinsu bin ofis ne, kaza da kaza da kaza, duk ya fito ya yi maganganu. Wa shahida shahidun min ahliha, wa shahida shahidun min ahliha. Sannan shi ma ɗin kuma bai tsira ba, da aka zo aka haɗe ɓangaren Kaduna da ɓangaren Jos, da aka zo aka haɗe ɓangaren ya ji wannan, shi ma ku kuka fito kuka yi bayanin nan muka ji. Suka ce suna da dama occasion da sun shirya za su yi na tara kuɗi, saboda haka bari za su yi nasu.
Bangaren Kaduna suka ce sun yadda, da suka tara kuɗi da motoci suka ce su ba dama wannan abu sun riga sun shirya, saboda haka 500,000 ne ko miliyan 1 za su ba su, a cikin miliyan 5 za su samu, a cikin miliyan wajen 70 kusan 100 da ɓangaren Jos ta tara. Wannan shine dalilin da yasa aka sake wargajewa, ba wai saboda sunna ba ne, ba don saboda Qur'ani ba ne, ba don saboda sunna ba ne, saboda kuɗi. To saboda haka da Allah, in ma ana maganan cewa tarbiyya akan kuɗi, ina izala ta ga tarbiyya akan kuɗi balle ta baiwa wani? Ina ta gani? Ni shaida ne, mutumin nan da bakinsa ya gaya min, a zaben nan da ya wuce, bangaren Jos sun karbi miliyan 100 a hannunsa. Da bangaren Kaduna suka ji an baiwa bangaren Jos miliyan 100, kuma sun riga sun ɓata da wannan shi mutumin nan. Sun rasa yaya bangaren Kaduna za su yi su samu wannan miliyan 100, suka je suka yi kamun kafa da wani babban mutum a ƙasar nan akan yi musu sulhu, saboda suna so su karbi miliyan 100 na suma. Suka je suka ce wallahi ɗan ka daidai, kai namu ne, kai za mu yi, saboda haka a wallahi an tuba, wallahi tallahi mu kai ne namu, kai ne candidate ɗinmu, kaza kaza kaza. Aka zauna aka yi sulhu, amma su ma suna da bukata. Wannan mutum shi ma ya sake ɗaukan miliyan 100 ya bai wa bangaren Kaduna. Amma ƙarshe suka fito suka ci mutuncinsa, suka fito suka ce a'a su gagoninsu, saboda me wancan ya ba su kuɗi fiye da na wannan. To abin tambaya, in akwai adalci, farko dai Allah ya ce wa aufu bil ahad inna ahada kana mas'ula. Kun yi alkawari cewa za ku yi wannan mutumin, za ku taimake shi, kuka karbi kuɗinsa miliyan 100 bangaren Jos, kuka karbi kuɗinsa miliyan 100 bangaren Kaduna. In akwai addinin musulunci, in akwai adalci, ya kamata ku yi. Ko miliyan 1000 aka zo aka baku ga wanda kuka fara yi wa alkawari, saboda Allah ya ce inna ahada kana mas'ula. To mu bar wannan. Sai kuma aka zo aka samu wannan ya kara maku kuɗi fiye da a ce ma wanda ya zo wancan candidate din ya kara muku kuɗi sama da miliyan 100, wancan ya baku miliyan 500 ko biliyan 1 ɗaya. In akwai adalci, bangaren Kaduna da bangaren Jos su ɗauka su mayarwa wannan bawan Allah dan talikin miliyan ɗinsa 100 100 mana. Kamar yadda yanzu wannan yaron da kuka ce shi kuka baiwa tarbiyya ya ɗauki kuɗin da ya sinta ya mayar masa. In akwai gaskiya, ranka da mun karbi miliyan naka 100 100, amma a yanzu wane kasuwa ta canja ya ba mu fiye da naka, saboda haka ga kuɗinka, mu ba za mu ci amananka ba, saboda haka za mu je mu yi wancan. In yi haka ko ka tambaye su ba a yi haka ba. To mu dawo bangare na biyu. Ya kamata duk wanda zai baiwa wani tarbiyya ya baiwa kansa tarbiyya. Mansur Isa, bari in fara daga kanka. Yalwa Bauchi. Mansur Isa, kwanan nan yaronka ya yi aure, ɗan cikinka, hafizin Alkur'ani. Abinda tantirai suke yi a wajen aurensu, a je a yi rungume-rungume, a yi foto, a ɗauki matansu su sa social media. Haka ɗanka ya yi. Ba bambanci tsakanin yaran jahilai da yaran kai mai tarbiyya. Haka social media duniya suka fito suka yi tofin alasi ne. Ya za a yi ɗan ustaz, ɗan izala, shi ma ustazu, mahaddacin Alkur'ani, ya fito ya yi irin wannan ɗabi'a irin na wanda ba su san tarbiyya ba. Ni na yi zagin, duniya ne ta fito ta yi magana. Hatta yaronka ya fito ya ce shi wannan abin su sun yi ne na cikin gida, wasu ne suka fitar da hotuna. Shi ma har yanzu an gudu ba a tsira ba. Shi ma har yanzu an gudu ba a tsira ba. Me an gudu ba a tsira ba? Shi ne Cewa shine cewa hoto ma a akidar ku haramun ne. Bale kuma matarka ta aure ta sunna, me na fito da ita waje? Kuma irin kayan da aka sa, duk irin kayan da kiristoci suke sawa din ne, gawun din ita ta sa. To ya za a yi wanda yana baiwa 'ya'yan wasu tarbiyya, ɗansa ya rasa tarbiyya? Wannan number one kenan. Number two, mu ɗauko daga tun Sheikh Abubakar Gumi. Sheikh Abubakar Gumi ya rasu a duniya, ba shi da ɗan da zai gaje shi malami. Sai bayan ya rasu ne wannan Ahmad gidan ya zama abun gori. Ya je ya yi karatu a Saudiya, ya dawo. Tun da ya dawo baya kowane ɓangaren izala, sai tabargaza da abin da bai dace ba. Karshe har ya je ƙasar Saudiya. Wannan ba wanda ya kafa ƙungiyar yake baka ba, kafin in taho kuma kanku na yanzu. Aka zo akan wannan har an kama Dr. Ahmad Gumi a Saudiya an rufe shi. Allahu alamu abin da ya je aikata. Ka san dai wanda an ce an kama shi an rufe shi, tabargaza yayi. Tabargaza yayi. Shi kan ɓangaren Sama'ila Idris ma ba a san wani ɗansa ba ma shi. Ina gani after ne ma. Amma dai ga abin da ya bari muna kallon su, irin su Yahaya Jingir. Ba irin karyan da ba sha shashatawa. Wannan fa ita ce izala. Duk izala an san abu guda biyu bai ya wucewa da ta gabansu. Mace da kuɗi, kowa a kasan nan ya sani wannan ba a baiwa izala. Wannan ba shi ma duk ba ni na faɗa ba. Cikinku, a cikinku malamanku su suke faɗa. Kwanan nan Dr. Jaki ya fito ya yi magana. Yauwa duk 'yan izala halinsu shine ƙwace matayen mutane. Ya ce in ba ku yarda ce ku fito ku yi mubahala. Akwai wanda ya fito? Saboda haka danne matayen mutane, ƙwace matayen mutane da 'ya'yan mutane, wannan shine aikin izala. Kuma ba shi kaɗai ya faɗa ba, Yabo ya faɗa, ya ce aikin 'yan izala shine kwatar matan mutane. Kafin Dr. Jaki ya faɗa abin nan, Yabo ya faɗa wannan. So ba wanda suka zubar da mutuncin malanta a kasan nan irin 'yan izala saboda kwaɗayi na duniya. Saboda haka wannan yaron dan ya sanci kuɗi, wai babu wani ƙungiya da za su yi haka. To yanzu ina sha nace ina tarbiyyar. Ya wanda zai bai wa 'ya'yan wasu tarbiyya shi kuma a ce ba shi da tarbiyya, kuma ko kuma 'ya'yansa ba su da tarbiyya. Mu dawo ga Jafar, Malam Jafar, shi ma ɗan ƙungiya ne, ba wahabi ne, ɗan izala. Karshe ɗansa kafiri ya mutu, ƙarshe ɗansa a mushiriki ya mutu. Yadda yake kafirta al'umma, yadda yake mushrikantar da al'umma, haka Allah ya yi masa. Ɗansa a mushiriki ya mutu. Yadda yake kafirta al'umma, yadda yake mushrikantar da al'umma, haka Allah ya yi masa. Shi ma dan ya ɗandana ya ji ɗansa kafiri mushiriki. Dan Jafar Mahmud Adam. To yaya ya kasa bai wa ɗansa wanda ba shi da tauhidi, ya zai ba da karantar da tauhidi? Saboda duk wannan abin da yake jawo muku rashin sanin Allah ne. Allah yana cewa wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu liman ittaqa. Wannan abun in ya faru abun yabo ne, amma ba abun da har za ku yi wa wani gori ba ne. Ba abun da wai za har ku ce wai a wani ƙungiya ba a samu, ba a taba kaza kaza kaza. Me na haka? Mu dawo har yanzu, a yanzu nan da muke magana, a gaban wayannan shugabannin malaman da kake magana, akwai wanda ni na sani ‘ya'yansa yanzu nan a cikin shugabanninku, akwai wanda yanzu ‘ya'yansa suna prison. Akwai wanda yanzu ‘ya'yansa Mashayan giya ne, 'yan iska a club suke kwana. To ya kasa bai wa 'ya'yansa tarbiyya, amma an bai wa 'yan agaji tarbiyya? How? To, da an yafi. Akwai 'yan izala da na sani 'ya'yansu mata ma a club suke kwana. Malamai ne manya, wane wane wane. Akwai wanda a yanzu kamar da na gaya maka suna prison saboda iskanci da shaye-shaye da sace-sace. Akwai wanda kuma tantirai ne a gari, an san su mashaya ne, mazinata, 'yan iska a gari, 'ya'yan 'yan izala wanda yanzu suke raye, wanda yake wasu mashugabanninku ne. To tun da tarbiyya a hannunku yake, tun da izala ita ce mai shiryarwa ba Allah ba ne, me yasa ba ku iya shiryar da 'ya'yanku ba? Suka zamanto malalata, suka zamanto masiyata, suka zamanto 'yan daba, suka zamanto 'yan shaye-shaye. Shi yasa ba ku san waye Allah ba, ba ku san tauhidi ba. Shi Allah ba a yi masa garaje, Allah ba a yi masa azarbabi. Kowa yana bin Allah ne bainal khawfi war raja'i. Kowa in ba haka ba, hatta annabawa suna bin Allah ne bainal khawfi war raja'i, tsakanin hasada. To gashi wani ya yi posting na gani, ni ma wani ɗan izala ya cuce ni 300,000. Gashi nan. Ai malam, wannan ai in za a yi magana ba za su lissafu ba, ba za su lissafu ba. Gashi nan wani yanzu ya ba da shaida, ya ce wani ma ɗan izala ya cushe shi 300,000. Wannan ba za su lissafu ba.
A bada mene?
To saboda haka shi Allah ba a yi masa irin wannan.
Wani gida ne?
Yaron nan abinda Larabawa suke faɗa ne, tumbitul nahala fi ardil kiba. Wannan shine ya faru.
To leda ɗaya ake bayarwa.
Wannan yaro in ma ya tabbata abin da kuka faɗa din haka ne, to wannan yaron abin da za a ce shine tumbitul nahala fi ardil kiba. Dabino ne ya sira a juji. Dabino ne ya sira a juji, amma wai ba dan ku halin ku malaman izala ko kuma halin yan izala ba. A'a, wannan yaro in ma ya tabbata ya ɗauki kuɗin nan ya mayarwa mai kuɗin, ya an bashi tukuci ya ki karba, in ma hakan ya faru, to dabino ne ya sira a juji. Amma wai ba dan kirkin izala ba ne, ba dan tarbiyyar izala ba ne. A'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Saboda me? Ga sanan dukka al'umma sun san menene waye ɗan izala. Bari in sake sa muku kaset ɗinsa guda ɗaya, dan ba na so in ci lokaci da yawa.
Ban taɓa ganin mutane da suke da tarbiyya irin ta addini da mutuntaka irin 'yan agajin izala ba. Wannan shaida ce da nake faɗa wadda zan iya maimaita ta har a gaban Allahu Rabbul Alamin. Na tabbatar da cewa kowa daga cikinmu a nan shaida ne na misali. Ina da labarin ɗan agaji wanda zai ɗauki kuɗinsa da kuɗinsa ya biya wa kansa kuɗin mota ya tafi wurin taron addini ba a bashi ko kobo ba. Dukkan waɗanda kake gani a nan su suka kawo kansu. Sauran 'yan ƙungiyoyi suna jira ne su yi rajista cewa in an je nawa za a ba su. Law yajiduna malja'an aw
Yan uwa, kun ji abin da ya faɗa. Wallahi ni da ina dan ganin sa da kima kima, ina ganin shi kamar mutum mutum. Ashe wallahi shi ma san makal. Duk tafiyar ɗaya ne, kanwa duka ja ne. Wallahi duk ja ne kanwar. To yanzu ku ji abin da ya faɗa. Ya ce bai taɓa gani mutane masu tarbiyya irin 'yan agajin izala. Bari mu gaya maka abin da muka ji daga manyan shehinanka. Gero Abubakar Giro ya ce in kana nema masu kwaliti, mutanen kirki, masu ladabi, wanda in shayi ya ce ba sa cewa kala, ya ce in ka samu 'yan ɗarika an gama. Amma ya ce in kana neman tambaɗaɗɗu, 'yan iska, marasa kunya, ya ce a 'yan izala suke. Kala duk muna tuna maka ne. Wannan fa yabo ne a bakin makiyi. Ibrahim Kaduna ya ce in kana nema masu hankali, masu biyayya, masu ɗa'a, in ka samu 'yan izala an gama. Amma in kana neman tantirai, 'yan iska marasa mutunci, in ka nemi 'yan izala Ahlus sunna an gama. Ya kuncewa izala zani ko ta ina, sai da aka neme shi aka zauna da shi sannan ya daina magana. Afa kalla yaron Dr. Jaki Aja a da ya ce in kana nema masu mutunci, masu kwaliti, masu ilimi, ya ce a ɗarika suke. Amma in kana nema 'yan iska, Bilal zai haka ya faɗa, in kana nema 'yan iska marasa mutunci, marasa albarka, ya ce a cikin izala suke, a cikin Ahlus sunna suke. Wannan ba mu mafaɗa ba, a cikin irin wannan in zan kawo maka malaman ku burjak sun faɗi irin. Saboda me? Kai mun ga fa 'yan agajin da sun rufe ƙofa wa shugabanninsu saboda suna raba kuɗin da aka saka, suka ce wallahi sai masu ma sai an raba da su. 'Yan izala su suka kawo a kasan nan liman yana sallah a jawo shi a wurgi da shi. 'Yan izala su suka kawo su yi mutum ya yi uwaka da ubanka da babansa, ubansa ya sine masa ya bar gida, a izala aka gani. To ina tarbiyyar take? Wanda Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayni husna wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff fala taqul lahumā uffin fala tanharhuma wa qul lahumā qawlan kariman wakhfid lahumā janaha dhulli min ar-rahman wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Amma ɗan ɗaya ne ɗan izala da bai yi faɗa da babansa ba. Yabo ya faɗa ya ce duk shi ma ya ce ya faɗa da babansa ya kore shi a gidansa. Ya ce babu ɗan izala da ba su yi faɗa da babansa ba. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya fito, wani ya fito za a tafi yaki, ya sha da marasa ya zo, manzala yana ganin sa ya ce ya kai da mahaifinka? Ya ce suna kuka suke na bar su na zo. Sun ce ba zan tafi, na ce ni kuma dole sai na tafi. Ya ce ka je yadda ka sa su kuka ka sa su dariya, kuma in ba su baka izini ba kar ka zo. Wannan shine fa addinin musulunci. Wannan shine fa addinin musulunci. Amma izala asalinta tushenta farko ma ka kai ka kawo shine ka yi faɗa da babanka. Wannan shine izala. A nan garin Adamawan gashi nan ko kuɗin acaba ba shi da shi, a kafa yake yawo. Da shekaru 20 da suka wuce ana nuna shi ga yaron da ya yi faɗa saboda sunna. Wace sunna? Sunna ta ne Muhammadu ka ce ka yi faɗa da babanka musulmi. Yanzu wannan fa kafirai ne ba fa suka hana shi zuwa filin jihadi. Manzo Allah ya ce ya koma ya nemi izini su, in ba su ba shi izini ba kar ya tafi jihadi. To mu dawo maganarsa ta ƙarshe. Ga Ce muka ɗauko.
Dan agajin Izala na gani lokacin da ake Boko Haram, wani masallaci aka ce ana tsammani 'yan Boko Haram sun sa bom. Wannan masallaci wallahi ba na Izala ba ne, amma wallahi 'yan agajin Izala suka sa uniform suka je suka fara tsare mutane, ana tsammani cewa a masallacin Juma'a ne an sa bom. Sun gama sallar su sun dawo sun cire uniform, daga mu suka je suka sa uniform suka zo suka shiga. Wallahi su suka yi shahada akan bom ɗin nan. Bom ɗin nan ya tarwatsa su, ya tserar da sauran mutane, suka tserar da mutane suka ce ku fita, bom ɗin ya tashi a kansu, ya dagargaza su, amma ga kayan agajin su yana nan. Wani sadaukarwa ne wuce sadaukarwa da ranka?
Allah a sake ji.
Dan agajin Izala na gani lokacin da ake Boko Haram, wani masallaci aka ce ana tsammani 'yan Boko Haram sun sa bom. Wannan masallaci wallahi ba na Izala ba ne, amma wallahi 'yan agajin Izala suka sa uniform suka je suka fara tsare mutane, ana tsammani cewa a masallacin Juma'a ne an sa bom. Sun gama sallar su sun dawo sun cire uniform, daga mu suka je suka sa uniform suka zo suka shiga. Wallahi su suka yi shahada akan bom ɗin nan. Bom ɗin nan ya tarwatsa su, ya tserar da sauran mutane, suka tserar da mutane suka ce ku fita, bom ɗin ya tashi a kansu, ya dagargaza su, amma ga kayan agajin su yana nan. Wani sadaukarwa ne wuce sadaukarwa da ranka?
Wato sunan wani ƙofa a Kano Mazugal. Ala la'anatullahi alal kazibina. Allah ya tsine makaryaci. Yanzu da Allah wanda yake kallon ka kafiri, wanda yana kallon ka mushriki, shi ne wani masifa zai same ka ya zo ya kawo maka. Sannan kuma ‘yan izalan nan su ne Boko Haram nan fa. Kaji kuma ya ce wai da idonsa ya gani, ya ce ya gani a zamanin Boko Haram. Sannan kuma wai sai ga kayansu, kai ka san cewa su suka kai bom ɗin. Su suka kai bom ɗin. Bayan da za a yi a wannan lokacin zamanin Boko Haram da ake ɗana bom, ‘yan agajin Izala da inifom ɗinsu su je masallacin ‘yan ɗarika ko masallacin mutane haka gama gari a gansu, to wallahi tallahi su suka kai bom ɗin. Wannan rantsuwa ce wanda babu kafara. Makaryatan banza. In za ku yi karyan ma ku ɗan tace mana, mun mafaɗin magana fa in ya zama wawa, masu sauraro ba wawaye ba ne. Wai wannan fa duk kawai ya kurara ‘yan agaji ne fa, yake yanzu da girmansa yake shata ta karya, ya ce gani yayi ba ma wai ya ji ba fa, ya ce ya gani. To su waye ‘yan Boko Haram ɗin? Ba izalan su ne Boko Haram ɗin ba? Wanda ake zargin su su ne ‘yan Boko Haram ɗin, kuma su kawo gudumawa. Wanda ya ce maka kafiri, wanda ya ce maka mushriki, wanda ya ce maka ɗan bidiya, dama me yake rage, ya rage ne, ya kashe ka ne dama ya rage. Sannan aka gansu a masallacin da ba na 'yan izala ba sun kawo gudumawa, to kariya ne. Inda DSS za su kama wannan mutum, to da bakinsa aka kai wannan bom ɗin. Da bakinsa aka ya ce ya gani. Ya kamata DSS nemi wannan mutum akan wannan maganan da ya faɗa. Wanda ka ce masa kafiri, wanda ka ce masa mushriki, ka ce wai kuma an sa za a sa bom, sannan a ce wai sun kawo gudumawa, kuma alhali an san cewa su waye Boko Haram, izala ne Boko Haram. Ya cewa duk wani malami ahlu sunna da ka sani a Nigeria babu wanda almajiransa ba su shiga Boko Haram ba, ya ce sai shi kadai. Ya ce shi ne kadai wanda mutu su suka mutu.
Kaga sun je za su ɗana bom ɗin ne, sai bom ɗin ya tashi da su. Wannan shi ne magana ta gaskiya, kuma ka ce ka gani, watakila da kai aka haɗa bakin a kai musu. Don yanzu duk karatunka guda uku da na kawo nan, dukkan ragargaza wani wasu izala kake yi. Kace su ba su da tarbiyya, kana ta gani cewa a su ba su da kaza, ba su da kaza. To saboda kan kaga wannan maganar da kayi, inda ka san nan akwai aiki, security suna aikin su, DSS suna aikin su. Wannan magana abin zargi ne. Wannan magana da ka faɗa mummuna ne. Ka ce ka gani, wai har sun zo sun kaji ba su. Wai aka ce wai masallaci kaza ana sa musu bom. Haba akaramakallah, wannan ai tasuniya ma ba zai haɗu ba. Wai suka sa abunan musu, gashi wai duk sun mutu, amma ga kayan su na agaji. Kayan agajin bai ƙone ba. Amma su sun mutu sun ƙone, amma kayan agajin su ga sunan a ajiye. Kana kalla wannan magana cikin hayyacinka ka faɗa. Saboda haka wannan dukkan abin da muke gaya maka, mutum zai faɗi, ka san me za ka faɗa ba, ka san abin da za a mayar maka. Saboda haka mu ba mu ga wani tarbiyya a izala ba. Ina tarbiyya? Ya je ƙauyen ya ɗauki nono ya kawo jatumarsa. Wannan a kasan nan bila adadin ya faru. Ya ce babansa da ya haife shi a cikin musulunci ya ce kafiri ne, mushriki ne. Ina tarbiyya? Ya kama sunan duk wani malami, ba a san zagi a kasan nan ba sai da 'yan izala suka bayyana. Ina tarbiyya? Uba ba tarbiyya zai kai koya wa 'ya'yansa tarbiyya, ina yake? Shi yasa na kawo gashi nan a yanzu nan, idan kuka ce suna ma zan iya kama. Wane ɗansa barawo ne tantiri, wane yanzu ɗansa yana prison, wane ‘yarsa karuwa ce tana bin club club, ɗan izala. To ya kun kasa baiwa ‘ya'yanku tarbiyya ma a ce ‘yan agajin ku suna da tarbiyya, ko kuma ‘ya'yanku ba su da tarbiyya. Kai ma gashi nan ɗanka ba shi da tarbiyya. Ya yi aure duniya an yi tarbiyyan, balle ɗanka ya samu tarbiyya. To ya za a yi kuma almajiranku su samu tarbiyya? Mai tarbiyya shi yake ba da tarbiyya. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yana yabon manzon Allah, da ya tashi yabon sai ya dunkule masa yabo mafi girma, sai ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya Rasulullahi, kana da kyawawan ɗabi'u. Da kyawawan ɗabi'u aka yabe shi. Amma izala dama wannan ɗan gongon, a wannan ɗan wake, a wannan bawa, a wannan ɗan shinkafa, wannan ɗan kaza, wannan ɗan tasha, haka fa aka haɗu ba. Wannan tsohon ɗan boko, wannan tsohon ɗan soja, a haka fa aka haɗu ba. Tarkace ne fa aka haɗu ba. Abada Allah, ka zo ka dinga shashata karya da kana malanta. Saboda haka ɗan uwa, wannan duk babatu da ya dukka gashi na samu magana ce ta karya. In suka ce su ne masu tarbiyya, to me yasa ƴaƴansu ba su da tarbiyya? Me yasa ƴaƴansu suka zama mashaya? Me yasa ƴaƴansu suna prison? Me yasa ƴaƴansu suke shan ƙwaya? Me yasa? Saboda shiriya a hannun Allah yake. Shiriya, man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Saboda haka rashin sanin Allah ne, wanda ba shi da tauhidi ba zai iya koyar da tauhidi ba. Saboda haka Allah ba a yi masa garaje, Allah ba a nuna masa isa. Inda kai malami ne, Allah da ya bindige mana Iblis shine shugaban mala'iku, shine malaman mala'iku. Allah rana ɗaya ya bindige shi, ya fitar da shi daga rahamarsa. Who are you da zaka cika baki? Duk iya wa'azinka baka kai annabi Nuhu ba. Shekara 950 yayi yana wa'azi.
Wani cika baki za ka yi? Annabi Lutu annabin Allah cikakke, amma na matarsa kafira ce. Kai ka san wannan Allah ba a cika masa baki. Duk irin kafirci irin na Fir'auna, sai Allah ya cire matarsa mumina ce. Wannan shine fa Allah da muke bautawa. Wannan shine fa a yi wa Allah karan saye. Ka ce wai kai ka isa ko ku shi yasa a ku kullum ku ne shiryayyu, ku ne masu addini, ku ne musulmai, ku ne kai din banza, kuɗin banza. Manzo Allah ya ce duk duniya ba wanda zai shiga aljanna dan aikinsa. Amma ku kuke cika, ku ne Ahlus sunna, ku ne mabiya kaza, ku ne kitabu wa sunna, duk ƙaryan banza ne. Daga nan kuka faɗi, daga nan aka san ba ku da tauhidi, daga nan aka san cewa ku jakuna ne, saboda kuna yi wa, kuna nuna wa Allah karasaye. Allah kuma ba a nuna masa karasaye. Saboda ka shirya a hannun Allah yake, yu'azzibu man yasha'u wa yarhamu man yasha'u. Wannan shine Allah da muke bautawa, ba Allah ku dodo da kuka je kuka ajiye shi akan al'arshi ba. Allah da muke bautawa ka bi shi bainal khawfi war raja'i, tsakani kana takasansa, kana takasansa, kana bai tsakanin tsoro, yaya kake baka sani ba, kai mutumin kirki ne, ibadan ka ta karbu, a'a baka sani ba, a'a wani lokaci kuma bainar raja'i, alhamdulillah insha Allah abin da muke nan Allah zai karɓa, mu kaza da mu tsakanin haka ake tafiya, bainal khawfi war raja'i haka ake tafiya. Amma ba wani mahalukin da ya isa ya buga ƙirji ya ce ya isa gaban uba, ƙarya ne. Haka Allah ya gaya wa annabi Nuhu, innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Bai karanta Qur'ani ba, kana cika baki akan wani shashasha wai ya tsinci kuɗi, wai duk wannan sai dai a same shi a cikin ƴan agajin ƴan izala. Allah yana ce masa innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Iblis shine shugaban malamai. Da Jibrilu ya sauko da wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, rahamata ta shafe ka. Yace ni ko rahamata ya maka ta shafe ka ya ta shafe ni ya Rasulullah. Yace tunda Allah ya bindige Iblis, Allah ya kore shi a cikin rahamarsa, ya ce duk mala'iku mun shiga taitayin mu. Ban samu nutsuwa ba sai da Allah ya aiko ka. Da Allah ya ce nazala bihi ruhul amin, a nan ne na ce to alhamdulillah tunda Allah ya kira ni amintacce, to yanzu na san ba zan halaka ba. Ka ji ba yadda su ba mala'iku suke bin Allah, su ma ba su san mawkifin su ba. Ulul azmi suna nafsi nafsi a lahira, annabawa suna nafsi nafsi. Wannan shine fa Allah da muke bautawa. Amma ku fito kuna sarkake kanku, ku ne kaza, ku ne Ahlus sunna, ku ne kaza. Ai daga nan ne kuka sauka daga shoulder, ba ku san Allah ba. Duk bayin Allah suna tsoron Allah. Manzo Allah yana cewa da Allah ya ce masa wastaqim kama umirta, ya ce su ne. Anas ya ce babu furfura a kan manzon Allah da gemunsa da babu furfura 20. Ya ce su ɗin ma, ya ce wannan a wannan ayan ita ce suka fito masa da furfura. A wani hadisi manzon na cewa sura kaza da sura kaza sun sufar da ni, sun cire min a farar gemu, farar gashi. To wannan fa shine yadda ake zama da Allah. Ba da ƙarya ake addini ba, da gaskiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammadin shabban zakiya. Allahumma salli ala Muhammadin zakiya. Allahumma salli ala Muhammadin yasifun. Salamun ala mursalin.
Abinda muke gayi tabbat ne. Na ga 'yan Najeriya suna hitowa, shugabanninsu na cewa sheri an kai musu, babu sheri. Baka ga ba Macron ya yi kiransu, Tinubu ya je, Talon ya je cikin wannan watan.
Talon shiga shi ta tara kenan. Tinubu ya tahi, shi ya tahi Talon, Alassane Ouattara ya tahi, duk Faransa sun ka tahi. Rahoton da muka samu ga manyan 'yan ta'addan nan da muka kama, sun ka ce muna to akwai wata shawara da ake yi, amma shugabannin Najeriya sun san da ita. Shine akwai wani daji da aka ce ma Gaba Gaba nan wajen.